Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Nibras, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai da Mami ta shige ciki sannan Mimi ta ƙyalƙyale da wata 'yar iskar dariya har da birgima a kan kujerar. Dariya sosai ta, sannan ta tsagaita ta ce, "Cap, 'yar rainin hankali, da za ki min kisan gwani don kin gani yarinya ce. To wallahi sai na yi amfani da yarintata na shirga miki rashin mutunci. Za ki ga yarinta ganin idonki." Tana gama faɗin hakan ta tashi ta yi cikin ɗakin tare da tsallenta. Hausawa suka ce a kwana a tashi mai sa a mari amarya, haka abin yake. Kwanaki suna ta tafiya gurin Mimi, salo-salo take fitowa da shi na nuna wa Mami ta wuce tunaninta. Kulawar da take nuna wa Nibras da yadda take narke masa a gaban Mami ya sa ta ji zaman gidan ya fita a ranta. So take kawai ta bar musu gidan ta koma Lagos abinta. Tunda ta ga ba nasara a ƙoƙarin da take yi na janyo hankalin Nibras zuwa gare ta. Sai ma ƙara guje mata da yake yi akan ƙaramar yarinya, duk ya gigice a kanta. Zama ta a bakin gadon Mom ta ce, "Mom, ina son zan tafi gida gobe in Allah ya kai mu." Mom da take zaune a kan abin sallar ta bayan ta idar da sallar walaha ta dawo da hankalinta kan Mami. Kallon tsaf ta mata sannan ta ce, "Lafiya Mami? Wace irin tafiya ce haka da rana tsaka ki ce za ki tafi gida?" Murmushin ƙarfin hali ta ce, "Babu komai Mom, zan tafi ne kawai." "To gaskiya ba gobe ba, ki bari zuwa jibi sai ki wuce." "Mom, don Allah ki bari na tafi goben kawai." "Ki je ki fara shiri, jibi za ki tafi. Ba na son jayayya." Dole ba don ta so ba ta haƙura da tafiyar a gobe. Zaune suke a falon Mimi, Nibras da Mami. Hirarsu suke yi sosai tsakaninta da Nibras ɗinta, Mami kuwa ta mai da hankalinta ga kallo. Duk da zuciyarta ba ta mata daɗi, bai hana kallon ya tafi da hankalinta ba. "Ya Nibras, ina wayarka please?" "Me za ki yi da ita Little? Ni dai kawai ka bani. Ai za ka ga me zan yi da ita." Ta faɗa tana shagwaɓarta ta fama. "Je ki ɗakina ki ɗauko, tana caji." "To na gode." Tashi ta ta wuce ɗakinsa ta cire wayar a caji ta shiga bidiyo ta hau kan waƙar da ya buga mata. Sannan ta fito tana murmushi domin shirin nata na Mami ne. So take ta cusa mata haushi don ta lura da Nibras baya taɓa kunna waƙar a gaban Mami. Ta san gudun ɓacin ranta yake, ita kuma yau so take ta san da zaman waƙar, idan za ta mutu ta mutu. Tun fitowarta Nibras ya fahimci waƙar da ta saka, zaro ido yana satar kallon idon Mami. A tsaye ta tsaya nesa da shi ta ce, "Gaskiya ya Nibras, kullum waƙar nan ƙara daɗi take yi. Ba na jin za ka sake yin waƙar da za ta kai wannan daɗi a gare ni." Kamar ya yi wa sarki ƙarya haka ya zama, ya kalli Mami ya sake kallon Mimi. Saboda sautin wayar da ta yi yawa ta janyo hankalin Mami kan waƙar da take tashi, tsam ta saurara tare da nutsuwa. Take jin kalmomin da suke fitowa filla-filla cikin waƙar. Tabbas muryar Nibras ce, saboda ya kawo musu waƙoƙi biyu da ya sun saurare ta. Duk da bai saka waƙar ba. To amma abin tambayar shi ne, yaushe ya yi wannan waƙar? Baƙin ciki ne ya turnuƙe Mami, ta tsaya tana bin Mimi da kallon tsana. "Don Allah Little, ki mayar min da wayata caji, kar ta yi shutdown." "Mm, ni dai gaskiya ka bar ni na ƙarasa ji ya Nibras." Da sauri ya taso zai fuske wayar, ita ko ganin haka ta fara waina shi ta bayan kujeru. Yana biye da ita yana cewa, "Ki tsaya ki ban wayar Little," amma ta ƙi. Sai daɗa waina shi take yi tana tuntsirewa da dariya. A fusace Mami ta tashi ta bar falon, daidai nan Nibras ya samu nasarar cafke Mimi. Kunnenta ya ja ya ce, "Wannan yarinyar ba kya jin magana. Ki mayar min da wayar shine sai kin wahalar da ni ko?" Turo baki dai ta ce, "To ba zan sake taɓa maka waya ba tun da haka ne, har da ja min kunne." "Eh, kar ki sake ɗauka ɗin, ni ma na huta da fitinar ki. Ki ce wa mom ɗinki ko oga su siyo miki taki wayar." "Fitina ta ko? To shi kenan." Tana gama faɗin hakan ta yi ɗakinta ta ƙullo ta faɗa katifarta tana kwasar dariya. Shi ko Nibras ɗakin mom ya wuce gurin Mami don ya san ta gama kaiwa maƙura gurin ɓacin rai. Shi bai san yadda zai ɓullo mata ba. Allah Allah yake yi ma ta tafi ta bar shi ya huta da waɗannan fitintunun. Samun ta yayi ta wargaza kayanta tana ta faman shirya su.
Da mamaki yake kallon ta ganin shirin nata ba na zama ba ne. Kamar bata san ya shigo ba ta ci gaba da shirya kayanta. Mami, ban gane ba, menene hakan? Shirya kayana nake yi, ko ba ka da ido ne? Bai damu da amsar ta bashi ba ya ce, i na gani, amma na ga duk komai naki kin tattare. Lafiya? Gidan ubana zan tafi, ko da magana ne? Gaba ɗaya attention ɗin Mami ya dawo ƙofar falon da take jiyo. Tunani Mami ta tafi a kan rashin mutuncin da suka yi mata jiya. Gaba ɗaya attention ɗin Mami ya dawo ƙofar falon da take jiyo kukan shagwaɓar Mimu da muryar Nibras da yake ta mata sannu. Ganin sa ɗauke da ita ya matuƙar ƙona mata rai, ita da take shirin ɗora shirinta zuwa mataki na gaba, kawai kuma sai ta gansu haka. Dukkan alamu sun tabbatar mata da sun shirya. Ji ta yi kamar ta je ta maƙure Mimi ganin yadda take ta zabga shagwaɓarta wa Nibras, shi kuma kamar zai yi hauka. Kan kujera ya ajiye ta a falo, ko lura bai yi da Mima da Mami ba. Ita ko sai wash wash take yi tana ɗage ƙafa tare da yarfe hannu. Kamo ƙafar da take dangwalewar ya yi, ya cire takalmin ƙafar, ya ja yatsun ƙafar yana cewa, sannu little, wai me ya buge miki ƙafar ne? Wani ƙara Mimu ta saki kamar gaske sai da Mami ta toshe kunne. Mom kam da take kwance a ɗakinta jin ihun Mimi, ai a 70 ta taso ta yo falon, wayyo ya Nibras da zafi, wayyo ƙafata, wayyo zafi. Duk ta firgita Nibras, dan shi har ga Allah ya ɗauka da gaske ne, bai ɗauka drama Mimi take playing ba. Duk ta cukwikwiye shi tana ta riƙe masa hannu wai ba ta son ya ja mata ƙafar. Ya rasa yadda zai yi da ita. Mom ce ta iso falon ta same su a haka, Nibras me ya same ta ne? Kamar shi ya buge ƙafar ya wani maraice kamar zai yi kuka ya ce, Mom, buge ƙafar da ta yi da ta zo sauka daga mashin, ban san da me ta buge ba. Ayya sannu Khadija. Irin wannan akwai zafi sosai, maybe da ƙarfen mashin ɗin ta buge. Bari na ɗauko man zafi a ɗaki. Juyawa Mom ta je ɗauko man zafin, Nibras kuwa sai sannu yake mata, ita ko sai wani narkewa take a jikin shi. A rana Mami take ta banka musu kamar idonta zai fita. Tsaki kuwa ta ja ya fi cikin carbi. Nibras dai bai san tana yi ba, wai kunu a wani gida. Mimu kuwa da ta san me ta haɗa, dariya ne fal cikinta amma ba halin yi gudun kar a gano plan ɗinta. Domin duk rigimar nan da take yi tana lura da fuskar Mami. Miƙa wa Nibras man zafin Mom ta wacce ta sake shigowa falon yanzun. Shafa mata Nibras ya yi, shafa mata Nibras, insha Allahu zai bar zafin. Tunda ba targaɗe ba ne. Karɓar man yayi ya fara shafa mata a yatsun, sai sannu yake mata kamar sauna. Ita ko har da hawaye don munafurci irin tata da ta koyo gurin twins. Man ya miƙa wa Mom ta juya ta yi cikin gidan, sannan ya kalli Mimi ya ce, mu je na kai ki ɗakin ki yi wanka ki ci abinci kin ji? Mm, ka bar ni zan iya zuwa da ƙafata. A'a, ba zan bar ki ki taka ƙafar ba sai kin huta, ba ki ga gurin har ya ɗan kumbura ba. Mu je kawai. Yana gama faɗin hakan ya ɗauke ta cak ya yi ɗakinta. Saura ƙiris dariya ta ƙwace wa Mimi. Allah ne ya rufa mata asiri ta gimtse. Jin ya ce wai har ya kumbura, a ranta ta ce ayya ya Nibras ɗina, ban son ka wahala amma sai na hura zuciyar Mami. Dire ta yi a kan katifarta ya fita ya ɗebo jakarta da takalmanta da aka cire aka bar su a falo. Kai tsaye toilet ya wuce ya haɗa mata ruwan wanka ya dawo ya zauna a bakin katifar yana kallon ta. Je ki yi wankan little da sauri. Lokaci yana tafiya, kin san yau kuna da islamiyya ko? Ban so ki yi latti balle wani ƙato ya zane min ke. Kai kuma ba ka son a zane ni ko? Mimi ta faɗa tana tambayar shi da gira. Kamar sakarai haka ya tsaya kallon ta, salon yadda ta masa magana ya sa ta tafi da number 9 ɗinsa. Hancinsa ta ja cike da tsiwa ta ce, ni dai gaskiya za ka ƙarar da ni da kallo. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali ya lumshe ido sannan ya buɗe su ya ce, ya na iya my princess? Salo da tsarinki suna birkita ni amma ina jin ka amma me? Ki bari sai mun je Kanya mun dawo. Zan faɗa miki. Ni kan yanzun nake so ka faɗa min. Je ki ki yi wanka little, kar ki sake magana. Ganin maganar daga zuciyar shi ta fito ya sa ta tashi ta yi toilet ɗin. Da kanshi ya kai ta islamiyyar duk da ba su da nisa da islamiyyar.
Amma ya kafe kai da fata sai ya kai ta da kanshi. Yana dawowa ya ɗakin Mom. Ya shiga ya kunna waƙar da ya buga wa Mimi ya miƙa mata. Nutsuwa sosai Mom tai ta saurari waƙar sannan ta ce, "Yaran zamani ba kunya. Lallai fa little ɗin yayanta, wannan kirari haka? Ai kwa bar wa 'yan baya ma su samu, amma duk da duk ka kwashe kalmomin yabo kan little ɗinka ita kaɗai. To little ɗin taka ta ji kuwa?" Ita ta fara ji, Mom, ba ki ga mun daɗe ba yau ba mu dawo da wuri ba. To shi kenan, Allah ya bar ƙauna, amma dai ba waƙa kawai ba. Ka kula sosai da aurenka, aure ba wasa ba ne. Tun ba a je ko'ina ba kun fara kaiwa sati ba magana. To yaya kuma idan aka yi daɗewar da ta fi haka? Duk abin da kuke yi ina lura da ku, kai ne babba. Ban yarda hakan ta sake faruwa ba ko da wasa, ka ji na faɗa maka. Haƙuri ake yi a fahimci juna. To Mom, na gode. Haka ma ba za ta sake faruwa ba insha Allahu, Allah ya sa. Allah ya muku albarka. Amin Mom. Ko da wasa bai yarda Mami ta ji wannan waƙar ba, duk wani ƙoƙari da zai yi gurin rufe waƙar ya yi gudun ɓacin ranta. Kar abu ya mata biyu. Tun daga ranar da suka shirya, Mimi ta saka Mami a gaba, kuma duk gidan babu wanda ya lura balle ya fahimci abubuwan da Mimi take yi don ta ƙuntata wa Mami ne. Amma a tsakaninsu sun sani, wani lokacin idan Mimi ta ƙunsa mata baƙin ciki sai dai ta shiga ɗaki ta yi kuka, amma ba halin faɗa wa kowa. Idan ta ce za ta faɗa ma ta ce me, bayan Mimi ba ta taɓa nuna wani abu da zai nuna cewa da ita take yi ba. Ga ta ƙarama, ai abin kunya ne ma ta nuna mata gazawarta. Sam yanzu Nibras ya bar Yarbanci ko da Mom kuwa. Idan Mami ta masa share ta yake yi kamar bai ji ta ba, idan ta yi magana ya ce shi ba yaren shi ba ne. Idan tana son ya amsa ta masa Hausa. Kullum Mimi ta je school da irin kissar da twins suke ɗora ta a kai, gaba ɗaya sun gogar da Mimi da iya shirya kissa da tura haushi, don haka zaman Kaduna yanzu ya fara zafi wa Mami. Tana so ta bar garin amma son Nibras da sa rai da ta yi a kansa ya hana ta. Fitowa ta cikin shirin Islamiyya, Nibras da Mami ta taras a falon suna hirarsu suna ta dariya. Kamar bata san da Mami a gurin ba ta zo ta tsaya a gaban Nibras ta fara buga ƙafa. Tana turo baki, "Ni dai gaskiya ya Nibras ka bari na je da kaina. Ƙawayena kullum dariya suke min wai ƙatuwa da ni kullum sai an kai ni nan da nan. Ni dai Allah ka bari na tafi, na girma fa." Tsayawa yana binta da kallo yana murmushi sai da ta dakata. Sannan ya ce, "In za ki kwana kina wannan rigimar little sai na kai ki school. Su ma ƙawayenki mugunta ce da haushin rashi. Dan sun ga ba su da mai kai su shi yasa suke miki baƙin ciki. Ni har yanzu ke yarinya ce a gurina, wuce mu tafi yarinya." Faɗawa ta yi jikin shi tana kukan shagwaɓa, "Oh oh, ni dai gaskiya ka bar ni na je ni kaɗai." Mami da take kallon diramar da suke yi ta zo wuya ta cika ta yi tam don ta san da ita Mimi take yin wannan rashin mutuncin. Ai ko a gurin Mimi haka abin yake, ta yi nufin cusawa Mami baƙin ciki ne. Ita kuma uwar rashin dabara da basira sai ta harzuƙo ta tashi ta banko musu harara. Tare da jan tsaki ta yi wucewarta cikin gida. Kallon mamaki Nibras ya bi ta da shi sannan ya maida hankalin shi kan Mimi ya ce, "Tashi mu je ki nuna min wacce take tsokanar ki, kin ji? Kin ji?" Dama rigimar ba har zuci ba, yana faɗin hakan ta tashi suka tafi. Da ya tambaye ta ina ƙawayenta sai ta ce ya je bata gansu ba yanzu. Zaune suke a falo da misalin ƙarfe 8, Mimi, Mami, Nibras su biyu kusan suke hirarsu. Don Mimi kam sai ta ga dama ta jefa ɗaya. Kallon Mami ta sannan ta yi murmushi ta tashi ta bar falon ba tare da ta ce komai ba. Har zai bi bayanta sai ga ta ta fito ɗauke da sabon littafi a hannunta, zama sai kusa da shi ta miƙa masa littafin tare da zuba masa ido ta wani narke su. "Me zan miki da wannan little?" "Sabon darasi, sabon littafi ya Nibras." "Me kike nufi little Kadi? Yi min bayani." Ya faɗa yana murmushi. Tana wani watsa hannu ta ɗage gira ta ce, "So nake ka koya min yaren nan. Wasu classmate ɗina ne suke min rigima da yaren, ba su iya komai ba sai gulma da zagin mutane a class da yarensu. Gwara na nuna musu cikin sati 2 zan iya haddace kalmomin yaren su ma. Tunda ni ma ga ya Nibras ɗina da mom. Yaren mom ɗina ma sai an min iya yi." Tsabar bariki irin na Mimi sai ta juyo ta kalli Mami tana murmushi ta ce, "Har da anty Mami na ma za ta koya min ko don Allah ina son na wuce raini ne. Ina son na huce raini ne." Baƙin ciki ne ya tokari Mami saboda Mimi ta fara ƙure tunaninta.
Tabbas ta san da ita take yi, amma babu wanda zai yarda da hakan. Cikin dauriya ta ce, "Okay, I will try my best. Aha, my aunty, na gode, love you." Dariya Nibras ya mata ya ce, "Kai little, ke fa masifa ce da ke. A nitse, ina ruwanki da su? Idan mutum ya zage ka da yaren da baka ji, ai shi zai ji zafin zagin." I, na yarda ni masifaffiya ce, amma dai ka koya min yaren, kuma daga yau nake son mu fara. To almasifatu, mu fara. Duk ranar da kika jawo aka buge ki, ba ruwana ni dai. Haka ya zage yake koya wa Mimi Yarbanci, ita kuwa dan naci irin tata. Ta zage dantse sosai tana koya, kuma karatun baya tashi sai ta ga suna hira da Mami. Wata ran a ɗakin shi take ritsa shi ta hana shi fitowa falon, wai ya koya mata a nan. Idan Mami da Nibras sun sake, to Mami fa ba ta gidan nan. Yau Juma'a, Mimu da wuri suka bar school. Nibras ne ya je ya ɗauko ta, yana sauri zai je masallaci. Don ko wankan Juma'an bai yi ba. Cikin gaggawa Nibras ya shiga gidan, kai tsaye ɗakin sa ya wuce ya shiga toilet. Ya shirya cikin ƙananun kayansa sosai, kayan suka masa kyau, daman ga shi gwanin iya wanka. Turaruka ya feshe jikinsa da su ya fito. Mimi da take zaune a falo ta ce, "Wow, gaskiya ka yi kyau sosai Bros Nib. Wannan wanka haka, zo mu yi picture kafin ka wuce." "Sorry Mami, sai na dawo, yanzu sauri nake yi, amma kar ki damu, ina dawowa ki tuna min." Ɗakin Mimi ya nufa, kafin ya isa ɗakin ita har ta fito, duk kuma abin da suka faɗa ta ji. Kallonsa ta sama da ƙasa tana murmushi ta ce, "Gaskiya Nibras, waɗannan kayan ba su dace ka dinga zuwa Juma'a da su ba. Ka sa jamfa dai a mutunce ya fi. Mu je ka canza su gaskiya." Ta ƙarasa maganar a shagwaɓe, murmushi ya mata ya ce, "Ke little, na makara fa, amma mu je dai. Ya na iya da faɗan da ya fi ƙarfina, tunda kin ce hakan ya fi mutunci." Hannunsa ta kamo ta riƙe ta ja shi zuwa ɗakinsa tana saka wa su twins albarka, domin ita kanta ta san ta kunce wa Mami kai, hakan ya bi ta kamar raƙumi da akala. Tafin hannayen shi ya yi firgigit ta dawo daga duniyar tunanin da ta tafi. Ya ce, "What? Kina hauka ne? Wani irin tafiya? Idan ma za ki tafi, ai ba haka kawai za ki fara shiri ki ce wai za ki tafi gida ba. Saboda ina ƙarƙashin wani ko?" I, zaman kanki kike yi, ai ko wa mom za ki faɗa ta san da tafiyarki, saboda ita tana da iko a kai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.